Aikin tsaro, idan ko da yaushe mutum ya ɗauki aikin tsaro aikin ɗan mai ɗamara ne, a gaskiya bai fahimci abin da ake nufi da aikin tsaro ba. Aikin tsaro yanzu ya zama aiki ne na kowa, mutane, jama'a su sa hannu kuma su ba da gudunmawansu a aikin tsaro.
I will always collaborate with the members of the community.
Ni ne mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Bauchi, a kwamishinan 'yan sanda na 46, CP Sani Omolori Aliyu, PSC Daga NPM, shine kwamishina na 46 a nan garin Bauchi. Yau ne rana ce ta farko da ya gana da 'yan jarida kuma ya faɗa abun da shirye-shiryen da yake da tsare-tsaren da ya tsara akan aikin tsaro. A cikin jawabinsa, shi kwamishinan 'yan sanda na 46 ya ce ita aikin rundunar 'yan sanda ba komai ba ce, aiki ne ta jama'a kuma aiki ne wanda ake yin shi da jama'a. A cikin aikinsa akwai aikin da ya sa a gaba zai yi, shine protection of lives and property, shine kare dukiyar mutane da rayukansu. Na ƙarshe a cikin abubuwan da ya magana shine protection of innocent on deception wing against oppression and intimidation. Wannan yana magana akan 'yancin ɗan adam ne ta cin zarafin mutane da ma'aikata suke yi da mutane suke a cikin garin Bauchi. Zai yi ƙoƙari ya ga ya rage da wayannan ayyuka. A cikin ayyukan da ya sa a gaba yake so ya yi, yana so ya yi aiki da abin da ake kira community policing, that is community participation. Community policing yana ɗaya daga cikin core mandate da values in Inspector General na 'yan sanda na 22 akan aiki yanzu mutane, jama'a su sa hannu kuma su ba da gudunmawansu a aikin tsaro. Bi ma'ana shine ita aikin tsaro, idan ko da yaushe mutum ya ɗauki aikin tsaro aikin ɗan mai ɗamara ne, a gaskiya bai fahimci abin da ake nufi da aikin tsaro ba. Aikin tsaro yanzu ya zama aiki ne na kowa, wanda shi kwamishinan 'yan sanda yana miƙa ƙoƙon baransa, yana neman taimako daga jama'an Bauchi kamar yadda suke taimakawa a koda yaushe suke shiga cikin aikin tsaro su ga sun ba da ita gudunmawansu. Dalilin da yasa yake magana akan community policing and community participation.